To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara sako wasu faifayen bidiyoyi, irin yadda suke lalata da matan mutane da kuma 'ya'yan mutane. Wato dai inda 'yan bindigan suke lalata da matan aure kuma ko kuma mu ce suke musu fyaɗe, domin ba da son ransu ake musu fyaɗen ba. Matuƙar idan kika ƙi amfani da ke, to fa tabbas alburushi ne dai zai raba ki da 'yan bindigan. Duk wata macen da 'yan bindigan suka buƙaci su yi lalata da ita, idan ta ƙi, za su sa bindiga su harbe ta nan take. Kuma babban abin takaicin, ba mutum ɗaya ba ne ke lalata da matar, sai ka samu mace ɗaya mutum huɗu ko biyar sun hau kanta. Duk irin yadda za ta yi ihu, babu mai kwatanta har sai 'yan bindigan sun gama. Sannan kuma haka zalika dai za dai ƙara jin irin yadda Majalisar Dattawan ƙasar ta Najeriya ta buƙaci da a kamo wa'innan 'yan bindigan da suke saka kuɗaɗe a kafafen sada zumunta, inda kalaman ya janyo cece-kuce, inda 'yan Najeriya ke ganin au ba ma a kamo 'yan ta'adda kawo ƙarshen 'yan ta'adda ba, a'a, wato saboda kuɗaɗen da suke wallafawa na TikTok yasa ake so a kamo su ko kuma ƙaƙa. Sannan kuma haka zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da gudanar da munanan aika-aikan su a ƙasar ta Najeriya. Shi yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe, da kuma irin yadda bom ya tarwatse a jihar Zamfara da bayan Allah. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da 'yan takaitattun bidiyoyi, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai, 'yan bindiga suna ci gaba ne da ƙara tozartar da al'ummar arewacin ƙasar ta Najeriya bayan duka da kuma irin sare kai gami da kisa da kuma mummunar azaba da 'yan bindiga, duk da su ma 'yan arewacin Najeriya ne, kuma suke wa 'yan arewacin Najeriya. A yanzu fa hakan bai wa 'yan bindigan ba, sun ƙara fito da wani sabon tsari, ko kuma mace an ziga sun ƙara fito da wani sabon tsarin cin zarafin al'ummar matan Hausawa, matan Musulmai na arewacin Najeriya, inda 'yan bindigan suke fyaɗe. Sannan suka yi fyaɗen kuma ya su yi bidiyo, sannan bidiyon ya su wallafa a kafafen sada zumunta kowa ya gani. Masu sauraro, kun san cewa tabbas abin babban abin takaici ne kuma akwai ciwo a ce yau a waye gari kaga 'yar uwarka ko kuma mahaifiyarka ko kuma wata taka 'yan bindiga sun kwantar da ita, sun kucin bindiga an ɗaura a kanta, ana lalata da ita, ba mutum ɗaya ba, mutum biyu ba, mutum uku ba, sannan an yi bidiyo an watsa kafafen sada zumunta. Dan Allah mai sauraro, ya zaka ji a ranka? Zaka gwammace ma gwara da kashewan aka yi, saboda 'yan bindiga sun ga yanzu 'yan arewacin Najeriya sun saba da irin yadda ake kashe su, shi yasa yanzu suka fito da sabon tsari suna lalata. Sai ka samu wata matan aure ce, za ga 'yan bindigan sun yi lalata da ita, mutum ɗaya, mutum biyu, sun wallafa bidiyon a kafafen sada zumunta. Wata kuma yarinya ce wadda bata wuce shekara 15, 17 ba, wadda tunda take a duniya bai taɓa sanin ɗa namiji ba. Maimakon ta san ɗa namijin da aka mallaka mata a bisa tsarin addini, a bisa sunna, a'a, sai ta san wani ƙato, wani gardi a matsayin ɗan ta'adda, shi zai zo ya haƙe mata. Sannan babban abin bakin cikin ma, ba mutum ɗaya ba ne in ya tashi haƙewan zai haƙe mata. Sannan kuma duk wata ƴa macen da ta ƙi, ko kuma matar aure, ko kuma macen da ta ƙi 'yan bindigan su yi amfani da ita, nan take fa suke sa bindiga suke harbe ta. Banda irin maƙudan kuɗaɗe da 'yan bindigan nan suke karɓa a matsayin kuɗin fansa, banda irin yadda suke ci gaba da kashe mutane da kuma irin yadda suke sanya haraji. Yanzu fa arewacin Najeriya wasu gurare tamkar babu gwamnati, wasu guraren sun koma ikon ƙarƙashin 'yan bindiga. Saboda yanzu a halin da ake ciki fa, hatta su karan kansu jami'an tsaron da ake sa ran za su ba wa al'umma tsaro, su karan kansu ba su tsira ba, saboda su ma suna korafin akan cewa ba ba su kayan aikin da ya kamata, sannan kuma ba ba su umarni su je su kashe 'yan ta'adda. Inda idan muka tauna da wasu sojojin, suna nuna mana irin yadda ɓacin ran da suke ji ya fi ma irin ɓacin ran da al'ummar da 'yan bindiga suka addaba ji. To amma shin matsalar daga ina take? Shin matsalar daga jami'an tsaron ne, ko kuma a'a matsalar daga 'yan siyasan ne, ko kuma a'a matsalar daga sarakunan gargajiya ne, ko kuma a'a matsalar daga malamai ne da fastoci, ko kuma a'a matsalar daga al'umma ne, ina nufin fararen hula? Dan Allah masu sauraro, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin wannan matsalar daga ina ta fito, kuma me yasa matsalar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa? Sannan kuma halin da ake ciki fa, saboda 'yan bindiga suna yawan fitowa kafafen sada zumunta, sai ya gansu da tarin maƙudan kuɗaɗe, miliyan 30, miliyan 50, sai ga sun fito kafar TikTok suna bidiyo suna wallafawa. Sannan wasu lokutan har live suke yi, su yi live, sannan al'umma su tura musu akan namba, su kuma 'yan bindiga su turo wa al'umma kuɗaɗe akan namban da suka turo musu a matsayin giveaway.
To a halin da ake ciki fa, majalisar dattawa ta umarci hukumomin tsaro su kawo ƙarshen 'yan ta'adda a faɗin Najeriya. Majalisar ta buƙaci su ƙara ƙaimi wajen gano, bibiya da cafke 'yan bindiga da 'yan ta'adda da ke nuna kuɗaɗen da suka samu ta kafafen sada zumunta. To sai dai a daidai nan ne 'yan Najeriya suke ci gaba da cece kuce akan cewa au ba ma kawo ƙarshen 'yan ta'addan da 'yan bindigan gaba ɗaya ba, sai waɗanda suke wallafa kuɗaɗe na kafafen sada zumunta za a ce a kawo ƙarshen su, inda 'yan Najeriya suka fara cece kuce akan wannan al'amari. Mu dai bari mu ci gaba da zayyano muku rahoton. Majalisar ta cimma wannan matsaya ne bayan Sanata Sunday Karimi mai wakiltar Kogi ta Yamma ya gabatar da ƙuduri kan ƙaruwar hararen 'yan bindiga da 'yan ta'adda a yankinsa da sauran sassan Najeriya, kamar yadda gidan jaridar Tribune ta ruwaito. Yayin muhawarar, Sanata Natasha Akpoti Uduaghan mai wakiltar Kogi ta Tsakiya ta buƙaci a ƙara da kira ga cibiyar yaƙi da laifukan yanar gizo ta 'yan sanda da sauran hukumomi su bibiye masu yaɗa ayyukan ta'addanci. Natasha ta nuna damuwa kan yadda ƙungiyoyin masu aikata laifuka ke ƙara nuna rashin tsoro, tana cewa wasu daga cikinsu suna nuna yadda suke gudanar da ayyukansu tare da baje kolin dukiyarsu a intanet. Ta ce, 'yan ta'addan da ke aikata waɗannan laifuka suna bayyana kai tsaye a shafuka na sada zumunta. Kwanaki 2 da suka gabata sun yi rabon kuɗi sama da naira miliyan 100 cikin mintuna 30 a TikTok. Masu sauraro, yanzu fa ta kai ta kawo 'yan bindiga ne fa suke raba al'umma kuɗi. Kun ita karan kanta Sanata Natasha ta bayyana kan cewa 'yan bindigan sun raba wa mutane a cikin minti 30, sun raba kuɗi ya kai kimanin naira miliyan 100. To kuwa na ku tunanin ta ya za 'yan bindigan su daina yin aika-aika bayan al'umma sun fara nuna musu akan cewa su ma suna goyon baya kuma suna jin daɗin wannan abubuwa da suke aiwatarwa? Sanatar ta yi mamakin yadda hukumomin tsaro ba su kama mutanen da ake zargin suna aikata laifuka ba, duk da kasancewarsu da bayyanannun shafukan sada zumunta da jama'a ke gani. Ta ƙara da cewa, ina mamakin dalilin da ya sa ɓangaren yaƙi da laifukan yanar gizo da rundunar 'yan sanda ba za su iya bibiyar waɗannan ayyuka su kama masu aikata su ba, don haka ina kira a cafke su. Sanata Osita Ngwu mai wakiltar Enugu ta Yamma ya mara wannan buƙata baya, yayin da mafi yawan sanatoci suka nuna cikakken goyon bayan su ga wannan ƙuduri. To amma kuma sai dai babban abin da ya ƙara ba wa 'yan arewa haushi shine wai yanzu a ce 'yan kudu ne za su shigar da wannan ƙuduri kafin nan a ce za yunkurin ɗaukan matakai. Shin su to da yake mayar da martani, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya bayyana lamarin a matsayin abin takaici da nuna rashin tsoron doka, yana kalubalanta hukumomin tsaro su ɗauki mataki. Ya ce ya kamata hukumar DSS ta iya bibiyar motsinsu tare da kama su, domin wannan babban nuna isa ne, tamkar babu doka a ƙasar nan. Akpabio ya ce bidiyon da ke yawo na masu aikata laifuka suna nuna kuɗaɗe tare da tallata ayyukansu kamar ƙalubale ne ga gwamnati da kuma hukumomin tsaro. Shugaban majalisar ya buƙaci shugabannin hukumomin tsaro su ɗauki wannan batu a matsayin babban ƙalubale tare da inganta haɗin gwiwa wajen amfani da bayanan sirri daga intanet. Irin yadda suke ganin cewa matuƙar aka ƙyale irin wannan ta'addanci ya ci gaba tafiya haka, to fa tabbas 'yan ta'addan za su ci gaba ne da gudanar da ta'addancin su ba tare da an taka musu birki ba. Domin fa halin da ake ciki yanzu wai 'yan fashin 'yan bindiga ne so koma sanya bama-bamai akan hanya irin yadda 'yan ta'adda suke yi. Kullum fa 'yan bindiga ƙara update ɗin sana'arsu suke yi, amma har yanzu kuma jami'an tsaro da kuma hukumomin ƙasar ta Najeriya sun gaza yin update ɗin da za su je su cimma wayannan 'yan ta'addan da 'yan fashin daji, wanda 'yan fashin daji akalla 'yan bindiga sun ɗeba sama da shekaru 10 kenan suna ta'asansu a arewacin Najeriya, wanda a yanzu sun faɗaɗa da kallon su har can yankin kudanci, wanda a halin da ake cikin 'yan kudanci sun fito kwansu da kwakwatansu sun nuna suna goyon baya da kuma kishin al'ummarsu. Shi yasa ma a yanzu aka fara karkatar da lamara so koma kan ya za a shawo kan wannan matsalar. To shin su 'yan arewa in suka faɗa tun asali sama da shekaru 10 da ake kashe 'yan arewa, shin idan 'yan arewacin Najeriya suka kira gwamnatin, shin kiran ne baya zuwa ga gwamnatin, ko kuma a kawai kunnen uwar gwamnatin take da su ne yasa ba ɗaukan matakai? Amma a yanzu da lamarin tsaro ya fara dagula Najeriya da 'yan kudanci suka fara sanya baki, gashi dai hukumomi sun fara yunkurin za a ɗauki matakai. To sai dai kuma abin takaicin, matakan da ake yunkurin ɗauka ya fi ƙarfi a can yankin kudancin ƙasar ta Najeriya. Wai me yasa arewacin Najeriya kusan komai suke koma baya ne? Shin laifin 'yan arewacin Najeriya ne ko kuma a laifin waɗanda suke wakiltan arewacin ƙasar ta Najeriya ne? Bar kuma mu koma yankin jihar Zamfara, inda aka samu karuwar fashe-fashe na bamamai. An dai tabbatar da mutuwar kusan mutane 10 yayin da wasu bakwai suka ji rauni biyo bayan fashewar wani bam da aka binne a Zamfara. An dasa bam ɗin ne akan hanyar Bagega zuwa Anka da ke karamar hukumar Anka ta jihar Zamfara, wadda wata mota ta taka. Jaridar The Cable ta kara rahoton cewa lamarin fashewar bam ɗin ya auku ne a ranar Talata, 9 ga watan Yuni shekara ta 2026. Lamarin ya auku ne lokacin da wata motar ƙirar Volkswagen Golf 3 Wagon mai ɗauke da fasinjoji daga Bagega zuwa Anka ta taka bam ɗin, wanda ake zargin 'yan bindiga da ke gudanar da ayyukansu ne a yankin ne suka dasa wannan bam ɗin. DSP Yazid Abubakar, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, ya shaidawa manema labarai a ranar Laraba 10 ga watan Yunin shekara ta 2026 cewa mutum ɗaya ne ya mutu, sannan mutane bakwai suka ji rauni a fashewar. Sai kuma kakakin 'yan sandan ya ce rundunar biyo bayan rahoton fashewar ta tura ƙwararrun dakarunta na musamman zuwa wurin da abin ya faru domin tantance yanayin da ake ciki. Sai dai kuma a cewar Zagazola Makama, rundunar ta ce an gano ƙarin gawarwaki tara a wurin da abin ya faru tanun dakarun 'yan sanda a lokacin da ake ci gaba da ƙoƙarin bincike da kwashe gawarwakin. Wato dai daga baya kuma rundunar 'yan sandan ta tabbatar da cewa mutum 10 ne dai suka mutu nan take, yayin da kuma mutum bakwai suka ji munanan raunuka. Rahotanni sun ce fashewar ta auku ne tsakanin garuruwan Tungar Kodagu da Bagega da ke kan hanyar, wanda hakan ya sa jami'an tsaro suka mayar da martani cikin gaggawa. Wata majiyar 'yan sanda ta bayyana cewa biyo bayan tura jami'an tsaro zuwa yankin da abin ya shafa, an gudanar da bincike mai zurfi wanda ya kai ga gano ƙarin gawarwaki tara daga wurin da fashewar ta auku. An rawaito cewa an kwashe gawarwakin da aka gano zuwa asibiti domin gudanar da binciken gawa da sauran hanyoyin da suka dace kafin a miƙa su ga iyalansu domin binne su daidai da koyarwar addinin Musulunci. Hukumomin 'yan sanda sun ce an ƙarfafa matakan tsaro akan hanyar Anka zuwa Bagega domin kare aukuwar wasu abubuwa a nan gaba da kuma tabbatar da tsaro ga masu amfani da hanyar. Sun ƙara da cewa an tsananta sintiri akan hanyar a matsayin ɓangare na ƙoƙarin inganta tsaro da kuma daƙile ayyukan masu laifi.